وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا درسنا ترى an ce mun yi bakwai, jiya ne muka yi na takwas, haka ne? Jiya ne na bakwai, yau na takwas. Muna kan darasi na takwas. Malam ya ce wa Ahlus sunna wal jama'a yuthbituna ash-shafa'ata wal maqam al mahmuda li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yawm al-qiyamah. Suna tabbatar da ceto da kuma wani babban matsayi da Allah ya tanadar wa annabi ran tashi alkiyama. Da annabi ya faɗa hadisin Muslim, idan an kira sallah ku yi min addu'a, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan, maqaman mahmudan. An gane ko? Da Qur'ani ya ce maqaman mahmuda, to shine wani matsayi ne da Allah ya tanadar wa annabi ranar kiyama zai bashi. To yanzu zai mana magana akan shafa'a, shafa'a, ceto, ceto. Malai ce wa shafa'atu li ahli al-mawqifi li fasli al-qada bainahum hiya al-maqam al-mahmud. Sai ku rubuta na ɗaya kenan. Ceton kala kala ne wanda annabi zai yi. Akwai ceton da Allah zai wa wanda suke tsaye a filin kiyama don faslul qada, a yi wa mutane hukunci a tsakaninsu. To wannan shine wa ba'athu maqaman mahmudan ɗin da aka faɗa. Allah ka ba wa annabi matsayi da shi zai zo ya roƙi Allah, Allah ka fara yi wa mutane wannan ceton. Allah ya yi fushi ba za a yi ba. To shi zai zo ya roƙi Allah sai a fara yin ceto wa mutane, a fara yin hukunci tsakanin kowa da kowa. Ceto na biyu, wa shafatu li ahli aljannati an yadkhulu aljannata. Yan aljanna ma ba shiga aljanna ba sai annabi ya nema musu ceto. Allah ya rufe aljannar, yana cikin fushi Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za a shiga ba sai annabi ya zo ya ce a ba da dama a shiga. Wa yakun rasul sallallahu alaihi awwal dakhilin fiha. Manzo Allah zai zama shine mutum na farko da zai shiga, shine na farko da zai mai zai shiga, dakhil awwal dakhilin fiha. Ceto na uku, wa shafa'atu li ammihi Abi Talib an yukhaffifa anhu ko yukhaffafa anhu min al'azab. Zai roki Allah, Allah ya sauƙaƙa masa azaba baffan shi. Wa hadhi shafa'a, abin da aka ce za a sauƙaƙa baffansa azaba shine shi baffansa bai imani ba, Abu Talib kenan, bai imani ba. Dan annabi yayi imanin ya karɓi kalma, bai karɓa ba. Da haka abin da yan bid'a suke faɗa cewa musulmi ne, mumini ne, wannan ba daidai ba ne. Baffan shi bai imani ba, to amma Allah zai sa shi a wuta. Annabi zai roƙi a ɗan sauƙaƙa masa tun da shi ya kula da annabin lokacin yana yaro, sai a yi wannan ceton. Malam ya ce wa hadhihi shafa'atu as-salasu khassa bin nabi. Kun ga wannan ceton guda uku ba wanda ya isa in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, wa laysat li ahadin ghayrahu. Sai ceto na huɗu, wa shafa'atu sallallahu alaihi wasallama li raf'i darajati ba'd ummatihi. Annabi zai yi ceto Allah ya daga darajar wasu ɓangare na al'ummarsa, wasu cikin al'umma Allah ya daga darajar su, mimman yadkhuluna aljannata ila darajatin uliya.
Al'ummarsa da za su shiga aljanna, sai ya ce bayan sun shiga, Allah ka ƙara musu daraja a aljanna. Ka cancanci ka shiga aljannan, amma annabi zai roƙi Allah ya ce a ƙara maka matsayi, a ƙara sama da kai, a daɗa luluƙa ka, a yi gaba da kai a gidan aljanna. Ceto na bakwai ne ko na shida? Na biyar, wa shafa'atu sallallahu alaihi wasallama li ta'ifatin min ummatihi yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Annabi zai yi ceto ga wasu mutane cikin al'ummarsa, Allah ya ba su daman shiga aljanna ko hisabi ba za a musu ba. Ya rabbi ja'alna minhum. Ko hisabi, a tsaye da mutum wai a tambaye shi me yasa kai kaza ya ba kai ba, kawai za su shiga bighairi hisab. Wa shafa'atu sallallahu alaihi wasallama fi aqwamin qad tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum. Ceton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, ceto na nawa? Na bakwai? Na shida. Ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wata al'ummarsa wanda aka duba ladansu da zunubinsu duk iri ɗaya, iya yawan lada iya yawan zunubi. Tab, kenan wannan su ne za su tsaya akan tozon la'arafi kenan. An samu matsala, an samu damuwa. Fa yashfa'u fihim liyadkhulu aljannata. Annabi zai zo ya roƙa musu Allah ya ce a ba su dama kawai su shiga aljanna, Allah ya yafe kawai. Amma an ba haka ba, zunubin su iri ɗaya, ladan su ma iri ɗaya. Wa fi aqwamin akharina qad umiru bihim. Ceto na takwas, wa fi aqwamin akharin, ceto da annabi zai wasu mutane an yi umarni da umira bihim ila nari, Allah ya ce a kai su wuta, sai annabi ya ce ina neman alfarma Allah ya dkhuluha, kada a shigar da su, ya Allah ina neman alfarma kar a shigar da su. Ceto na tara, wa shafa'atu sallallahu alaihi wa sallam fi ikhraji usati al-muwahhidin min an-nar. Usati al-muwahhidin masu tauhidi amma masu saban Allah, sun yi tauhidi sun saba Allah, Allah ya jefa su cikin wuta, ga tauhidin kuma amma suna cikin wuta. Annabi zai ce ya Allah tunda sun taɓa kaɗaita ka a fito da su. Fa yashfa'a lahum sallallahu alaihi wasallam, fa yashfa'u lahum fa yadkhuluna aljanna. Annabi zai musu ceto sai shiga aljanna. To kun ga wannan ceton tusharikuhu fiha almala'ika wan nabiyuna wash shuhada was siddiqiyun was salihuna wal mu'minun. Ba shi kaɗai zai yi ba, mala'iku ma za su yi, annabawa ma za su yi, shahidai ma za su yi, siddiƙai, har salihan bayi ma su ma suna iya ceton ‘yan uwansu. Wal mu'minun. Thumma yukhriju Allahu tabaraka wa ta'ala minan nari aqwaman bighairi shafa'a bal bi fadlihi wa mannihi wa karamihi wa rahmatihi. Bayan an gama wannan gaba ɗaya kuma Allah zai ce to shi ma bari ya yi nasa, ba tare da an yi ceto ba ko wani abu, kawai Allah da falalarsa da karamcinsa da girmansa ɗaukakansa zai ce ku fita, sai fitar da su. To bayan wannan na goma kenan, wancan na tara, wannan na goma. Wal amalu salihu yashfa'u li sahibi yawm al qiyamati. Duk wanda ya aiki na ƙwarai mai kyau, to aikin nasa zai cici shi a kiyama aidan. Kama akbar bi zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, ya ce as-siyamu wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al qiyamah. Qur'ani da azumi duka za su ceci bawa ranar kiyama. Azumin ka da kake na nafila da wanda kai na farilla Allah ya karɓa, za su zo su cece ka a gurin Allah. Qur'anin da kake yawan karantawa yana hana ka bacci, kana karanta shi da daddare, zai zo ya ce wa Allah, ya rabbi mana'atu naum, ya Ubangiji wannan bawa naka na hana shi bacci, ya kwana yana karanta ni, ya Allah, ya Allah ka cece shi. Haka akwai riba yawan karatun Qur'ani. Shi mumini yana da hanyoyi da dama da Allah ya buɗa masa zai samu rahamar Allah, Allah samu cikin su. Fa ammal kufar wal mushrikuna fala shafa'ata lahum Da kafirai da mushrikai duka ba su da ceto. Duk wannan ceton da ake, malam, masu imani ne ake wa musulmi, amma mushriki ba a cetonsa. Wanda ya kuskure ya mutu yana mushriki ya shiga uku. Wanda ya mutu yana kafiri ba za a cece shi ba. Liqauli tabaraka wa ta'ala: wa anzirhum yawmal azifati, yawmal qiyamati kenan shine azifa. Ka tunatar da su, ka tsoratar da su yawmal azifati idil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Da faɗin Allah: fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. To irin waɗannan ayoyi su ne irin su ɗan gungu da 'yan alƙur'aniyuna suke ɗauka cewa suke kafa hujja da su cewa ai babu ceto. To kaga fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ana nufin mushrikai ne da kafirai, ba musulmi ba. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kanzimin ma lizzalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. الظالمين ake nufi المشركون والكفار. Fatanabbahu, aka malaman tafsiri suka faɗa. Duk wanda bai fassara Qur'ani da yadda salafus salih suka fassara shi ba, to zai kawo barna da ruduwa cikin addini. Wal mautu yu'ta bihi yawm al qiyamati fayuzbahu kama akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallama bidhalika faqala. Za a zo da mutuwa ranar tashi alkiyama, mutuwar da kanta fa, mutuwar za a zo da ita a kwantar da ita malam. Allah zai ce a yanke ta tilas tilas, za a yanke ta kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Ga hadisin: idza sara ahlul jannati ila aljanna wa sara ahlun nari ila nari. In yan aljanna sara suka tafi suka kasance, sara bisad daga sairura ne. In aljanna suna aljanna, yan wuta suna wuta. Utiya bil mauti hatta yuj'ala bayna aljannati wan nar. Za a ɗauko mutuwa, za a kafe ta, a ajiye ta tsakanin aljanna da wuta. Thumma yuzbahu, a yanka ta. Thumma yunadi munadin, mai kira zai yi kira: ya ahlal jannati, ya yan aljanna, la mauta, to ba fa mutuwa yau, mutuwa an yanka ta. Wa ya ahlan nari, ya ku yan wuta, la mauta, ba mutuwa. Fa yazdadu ahlul jannati faraha ila farahihim, yan aljanna sai su ƙara farin ciki bisa farin cikinsu. Wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, yan wuta sai su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin su. Hadisin Imam Muslim. Dole ne Ahlus sunna imani da wannan zai faru fa gaba ɗaya, waɗannan abubuwan a kiyama za su faru. الركن الخامس السادس الإيمان بالقدر, sai imani da ƙaddara. Ahlus sunna wal jama'a ya'taqiduna i'tiqadan jaziman anna kulla khairin wa sharrin yakunu biqada'i Allah wa qadarihi. Ahlus sunna sun yadda, sun imani duk wani alheri ko sharri yana kasancewa da ikon Allah ne da hukuncinsa da ƙaddararsa. Ko me ya same ka, Allah ne ƙaddara. Ko me ka rasa, Allah ne ƙaddara. To kaga in ka fahimci wannan, me na zuwa gidan boka? Me yasa dan wani abu ya same ka na asara sai ka ce ai wani ne dora ma? Wannan ba tunani mai kyau a ciki. Wa anna Allah fa'alun lima yuridu, fa kullu shay'in bi iradatihi wa la yakhruju an mashi'atihi wa tadbirihi. Lalle Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, duk abin da ka sani da nufin Allah yake faruwa bi iradati, kuma ba abin da yake fita daga mashi'ar Allah, son Allah da ganin daman Allah da tsarinsa, tadbir tsarinsa. Wa alima kulla ma kana wa ma yakunu min al-ashiya'i qabla an takuna fil azali. Allah ya san abin da ya kasance da wanda zai kasance na abubuwa Kafin tun fil azal, in ji Bahaushe, tun fil azali. In an ce azal, ma'ana can farko yanayi. Wa qaddara al-maqadira lil kainati hasba ma sabaqa bihi ilmuhu waqtadathu hikmatuhu. Allah ya kaddara maqadir, abubuwa na kaddara shine maqadir, na abubuwa da za su kasance wanda ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya san cewa da hikimar Ubangiji ya riga ya san cewa abin nan zai faru. Ka yadda fa da abin da zai faru har duniya ta tashi, da abin da ya faru kafin a yi mu, kafin a yi mai, Allah ya san komai. Wannan shine al-imanu bil qadari. Wa alima ahwala ibadihi wa alima arzaqahum wa ajalahum wa amalahum. Allah ya san halin bayan shi, ya san arzikinsu, ya san ajalinsu, ya san ayyukansu. Wa ghairu zalika min shu'unihim, da wani wannan cikin shu'uni nasu. Fa kullu muhdathin sadirun an ilmihi wa qudratihi wa iradatihi. Muhdath, duk wani abu da aka fare shi shine muhdathin. Duk wani abun da aka kirkire shi yana tafiya ne akan, yana kasancewa sara, yana kasancewa ne akan me? Ilimin Allah da kudurar Allah da manufashi. Wa khulasatul qawli anna al-qadara sabaqa bihi ilmu Allah ta'ala wa jara bihi al-qalamu mimma huwa ka'inun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, lalle ita kaddara ilimin Allah ya gabace ta, kuma alƙalami ya gudana cikin duk abin da zai kasance. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci komai ya kaddarta shi. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu wa kana amrullahi qadaran maqdura. Waɗannan su ne ayoyin ƙaddara. Annabi ya ce la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairi wa sharri min Allah. Ba wani bawa da zai imani, babu shi bawa da zai imani face sai ya yi imani da ƙaddara ta alheri ko ta sharri. In sharri ne, ka ƙaddara Allah ne ya rubuta faruwarsa. Wata ya alama annama asabahu lam yakun li yukhti'a, har sai bawa ya san cewa duk abin da ya same shi ba zai kauce ba. Wa annama akhta'ahu lam yakun li yusiba, bawa dole ya yadda abin da ya kauce masa to daman bai zai same shi ba. Duk abin da ya kauce masa ba zai same shi ba. Shafi na 96. Wa Ahlus sunna yaquluna al-imanu bil qadari la yatimmu illa bi arba'ati umur. Ahlus sunna wal jama'a suna faɗa shi imani da kaddara baya yiwa sai da abubuwa guda huɗu. Wata samma waɗannan abubuwan suna yake ce da su maratibal qadri, martabobi na kaddara ko kuma arkanul qadri. Wa hadhihi al-umur hiya al-madkhalu li fahmi mas'alati al-qadari, sune mashiga na fahimtar kaddara. Duk wanda bai gane kaddara ba to bai zai iya imani da ita ba. Wala yatimmu al-imanu bil qadari illa bi tahqiqi jami'i arkani. Imani da kaddara baya cika sai rukunansa huɗu sun cika. Wanda masallacin nan bai isa ya zauna ba sai da waɗannan rukunan ɗaya, biyu, uku. Kana cire ɗaya zai sauka. Ya ce li'anna ba'daha murattabun murtabitun bi ba'd, saboda wani ɓangare na kaddaran yana haɗe da wani kan, wato ba ni sunan shi, Abdu, ka karɓa, ka kira Abdu ka bashi. Karɓa hannun ka ce Abdu ne zai karɓa, shi ya tafi. ومن انتقص واحدا منها أو أنكره فقد اختل إيمانه بالقدر. Duk wanda ya tauye ɗaya daga cikinsu ko ya musanta, to imaninsa kaddara ya gama lalacewa. To bari ku ji su, bai zai taɓa yiwuwa kan imani da kaddara ba sai da waɗannan. Almartabatul ula al'ilmu, ba za a yi imani da kaddara ba sai da ilimi. Al'imanu bi anna Allah ta'ala alimun bi kulli ma kana, ma'ana dole ka ji cewa Allah shi mai ilimi ne ga duk abin da ya kasance. Ba za ka yi imani da kaddara sai ka yadda Allah mai ilimi ne. Bi kulli ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun, law kana kaifa yakunu. Abin da ya kasance da abin da zai kasance da abin da bai kasance ba, law kana da ya kasance, kaifa yakunu ya zai kasance, jumlatan wa tafsila, a dunkule da kuma dalla dalla. Wa annahu alima mal khalqu amiluna qabla khalqihim, ka yadda Allah ya san wani hali dukkan halitta take ciki kafin Allah ya halicce ta. Min al'adami din, a da da babu kai yaya kake, ko yaya abin yake lokacin da Allah bai yi ka ba. La ilaha. Ka yadda wa alima arzaqahum wa ajalahum wa a'malahum wa harakatihim wa sakanatihim. Allah ya san ajali, ya san aiki, ya san haraka, motsi da zama. Harakat motsi, sakanat zama. Wa alima ash-shaqiyya minhum was-sa'id. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya san dan wuta a cikin mu kuma ya san dan aljanna a cikin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi. وذلك بعلمه القديم الذي هو موصوف به أزلا. Da ilimin Allah kadimi da ɗaɗɗan ilimin Allah tun kafin tsohuwarka ta haife ka, ya san kai ɗan wuta ne ko kai ɗan aljanna ne. Kurin an haife ka ga kanan kana ta rayuwa ne, amma tuntunin kana layin yan wuta baka sani ba, tuntunin kana layin yan aljanna baka sani ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma astur auratina, Allahumma astur auratina, Allah, Allahumma astur auratina. قال الله تبارك وتعالى إن الله بكل شيء عليم. شنو معنى الآية؟ Malam, babu tashi hankali irin rayuwa, mutum yana rayuwa bai sani ba shi dan wuta ne ko dan aljanna ne. Kuma Allah da ya halicce ka yana kallon ka kana kaiwa da komowa, in dan wuta ne ya sani, in dan aljanna ne ya sani. Wani abu yana da ban tsoro, yana da firgici wallahi. To kun ga jama'a, yanzu wannan ilimi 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 ne, to yana raddabe, yana makale, yana ɗaure da ƙaddara. Ƙaddarar ba a yadda da ƙaddarar sai da ilimi a ciki. Kaji martaba ta farko? Martaba ta biyu alkitaba, rubutu. Me alkitaba? Wa hiya al-imanu bi anna Allah kataba ma sabaqa bihi ilmuhu min maqadir al-makhluqati fi al-lawh al-mahfuz. Ka yadda Allah ya rubuta komai da abin da zai faru, ba abin da Allah bai rubuta ba, shine alkitaba din a cikin lawhul mahfuz. Baka gane lawhul mahfuz ba? Wa huwa alkitabu alladhi lam yufarrid fihi ko lam yufarrid fihi ko yufarrid fihi min shay. Littafin da Allah bai bar komai ba. Allah ce ma farratna fil kitabi min shay. Alkitab ana nufin lawhul mahfuz, ay ma farratna fi lawhil mahfuz min shay'in. Komai har gyara zaman nan da kai yana na a rubuce. Malam, wannan abun fa babban aiki ne. Wai abin da ake so fa ka yadda duk motsinka da ɗaukanka da Ƙarfin ilimin Allah da sarautarsa ba abin da bai sani ba. Fa kullu ma jara wa ma yajri wa kullu ka'inin ila yawmil qiyamati fa huwa maktubun inda Allah ta'ala fi ummil kitabi. Duk wani abin da yake gudana yajri ko ya kasance zuwa kiyama, to ka sani a rubuce yake, shine alkitaba a wajen Allah a ummul kitab. A ummul kitab wa yusamma az-zikru ko kuma al-imamu ko al-kitabul mubin, duk sunan shi ne. Allah ya ce wa kullu shay'in ahsay wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin, fi imamin mubin. Mun rubuce komai, mun kaddare shi, mun iyakance shi a cikin imam, imamin mubin, kitabin mubin. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أول ما خلق الله القلم فقال اكتب، قال ما أكتب، قال اكتب القدر ما كان وما هو كائن إلى الأبد. حديث صحيح، إمام الترمذي يروي توش. Abu na farko da Allah ya fara halitta shine hadisul qalam, hadisu awwal ma khalaqa shine alqalam. Abun farko da Allah ya fara halitta alƙalami. Sai Allah ya ce da alƙalami yi rubutu. Sai alƙalami ya yi magana ya ce me zan rubuta ya Allah? Sai Allah ya ce uktubul qadar, rubuta kaddara. Me kaddara? Duk abin da zai faru, makana wa ma huwa ka'inun ila al-abadi, har abada. Haka duk abin da kaga ya faru, wa kullu shay'in ahsaynahu wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Arama wa kulla ne ko wa kulla ne? Ni baki na yana ta min ba daidai ba. Ko littafin ne haka yake Qur'ani? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ko? To kun gane yanzu ma'ana alkitaba? Yanzu al'ilmu wal kitaba duk kun gane. Ba zai yi kai imani da kaddara ba sai ka samu al'ilmu, sai ka samu me? Alkitaba. Kuma na gaya muku me ma'ana alkitaba. Ma'ana komai alkitaba Allah sai da ya rubuta shi, ya san shi kuma ya rubuta. Kai wannan fa shine bambancin musulmi da arni. Ina wannan bayani ya fi ƙarfin arni yayi. Wani arni bai isa ba. Jama'a kun ga wannan abun yana nuna mana mutane suna buƙatar ilimin aƙida fa. Allah wallahi yanzu za ka ritsa wani yana gadarar shi ahlus sunna ne shi kaza ne, wallahi ka ce da shi me alkitaba bai sani ba. Yawa ka ji sai ce littafi ko ya ce alƙur'ani. To amma ba haka bane. Ana nufin ka yadda bayan Allah ya san komai kuma ya rubuta komai, wai ma'ana ba wani abin da ya faru a duniya ba a rubuta shi ba, a rubuce yake. Wallahi ina jin daɗin littafin nan ƙwarai da gaske. Wallahi malam zai ƙara maka, ya kamata ka rinka karanta shi lokaci lokaci wallahi, saboda ka jaddada imaninka. Allah kar mutum mutuwa ta zo ta riske shi ya tafi, ai mai tambaya bai iya bada amsan wani abu wallahi. To ga wani abu na uku, almartabatu salisa al-iradatu wal mashi'a. Al-irada wal mashi'a dole ne. In an ce irada nufi, al-mashi'a ganin dama. Ka yadda duk abin da ya faru a duniya, wanda ya faru da wanda zai faru nan gaba, suna ƙarƙashin wannan abun guda biyu, al'irada wal mashi'a. Sai da Allah ya nufi ya faru, kuma sai da ganin damar Allah. Baka zo masallaci ba sai da kai nufin ka zo. Da haka duniyar nan bata kasance ba sai da Allah ya nufin ta faru. Mashi'a ganin damanka ne ka zauna a karatun nan, ganin damanka ne ba za ka zauna ba. To Allah ma duk abin da ya faru a duniya sai da mashi'arsa.
Ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. To wannan abin da za mu buga kenan, bari mu ji mai malamin zai ci. Ai fassarar al'irada mashi'a, bayanin anna kullama yajri fi hadha al-kawn fa huwa bi iradati Allah wa mashi'atihi ad-da'irati bayna ar-rahmati wal hikma. Duk abin da yake gudana a cikin wannan kaun, kaun duniya, kaun abin da kasancewa wannan kasantaccen wuri, to da irada Allah ne da mashi'ar Allah. Ad-da'ira wanda yake kewayawa, shi yasa aka ce da'ira, yake kewaya tsakanin menene? Rahama, tausayi da hikima. Ya hadi man yasha'u bi rahmati, duk wanda kaga Allah ya shirye da shi to yana cikin ƙarƙashin rahamar Allah da tausayinsa ne. Ka samu shirya, wallahi tausayin Allah ne ya saka shirya. Wa yudhillu man yasha'u bi hikmati, duk wanda ya bata ba mugunta Allah ya masa ba, hikimarsa ne, haka Allah ya hikima ya kaddara ya zama bai gane ba. Kayi kayi mutum ya musulunci ce a'a, an je an bashi kalma ya ce a bashi lokaci zai yi shawara. To ka gani? To ga karatun aikace malam.
Zuwan mu nan da nan ta mun je da a wata an zo ana mata talle, ta ce yau dai ta daure ta dafa giyanta, amma daga baya dai in ya ƙare.
Eh, sai ta shanye giyanta ba za ta musulunta ba. Allah bai ga dama ba malam. Kuma duk inda za ka yi wallahi bai ba. Wani tsoho mun je wa'azi irin wannan na musuluntar da mutane a wani ƙauye a Kano, can ta kai wani gari ba naka. Tsoho ne ya daɗe duk garin baya shi. Aka ce ga malam zai kawo ma ziyara, ce marhaba marhaba, sannu malam sannu malam, ka zo. Ya kasa zama, ya shiga ɗaki ya ɗauko. Ɗakinsa ba a shigansa sai a sunkuye, ga talauci na a'udhu billah. Na ce da cijo mun zo maka da alheri da albarka, ce madalla, bismillah bismillah bismillah, na gode na gode na gode. Ya ce malam mai ka zo da shi? Na ce Islama. Ya ce ka musulunci mai kyau, addini mai kyau, addini mai kyau. Ya ce i bayani malam. Na gama bayanai na da dabaru na da hikimomi na da duk abin da zai yi. Ya ce malam ka gama? Ce yayi. To na gode. Ya ce ka san komi sai Allah ya yi ko? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce to a yanzu dai Allah bai yi ba, a dan bani lokaci tukunna. Ya ce amma ga gidana da iyalina duk ka shiga, duk wanda ta ga dama za ta tuba ko wanda ya ga dama zai sallah, ba da matsala, ka je dai ka dawo. Na ce yaushe zan dawo? Ya ce ka dai dawo. Muka sake koma, ya ce ka dai dawo. Har yanzu bai musulunta ba. Kuma ina tabbatar maka tsohon nan mutuwa ne kawai saura masa. Malam duk abin da aka faɗa zai ce ya yadda. Duk abin da aka faɗa ya ce ya yadda, shi fa ya amince, shi fa ba ya da jayayya. In mun ba shi ɗan abin duniya na kirki ya karɓa, ya godiya, ya tsuguna, ya ce na gode na gode na gode, sai kun dawo malam. Wallahi haka suke. Wallahi malam duk inda zaka je wajen wanda bai musulunta ba haka suke faɗa. Sai su ce Allah bai yi ba tukunna dai. 105 bai musulunta ba. Eh haka suke wallahi, ko ina haka suke. To ka duba abin da nake so ka gane malam, wannan arne ne, kafiri ne, ya san cewa Allah yana da mashi'a, cewa sai Allah ya ga dama, sai Allah ya so, ya ce da saura tukuna. To hakan din ne abin aikace, Allah bai so ba. Wallahi ne ta wani faɗa ne ta faɗa ne ta faɗa, na ce kana abin nan, ya ce to malam ya zaki Allah bai so ba. Allahu akbar. To wallahi malam wannan ka ɗauke shi a cikin ayyuka da yawa, hatta mutanenka da kake musu wa'azi suna zama a gabanka, al'ummarka musulmin, kai ta faɗa akan wata zahira, su daina bid'a ba za su bari ba, su daina shirka ba za su bari ba, su ta shan giya, su ta zina ba za su bari ba. Mutum duk wa'azi da za a yi a gari yana nan, amma wallahi gobe za ka je ka ga suna yi. Nan fa muka zo muna daura, yan mata ne Yawancin sun haddace Qur'ani. Kullum izu 20 20 20 muke ana. Insha Allah malam, a cikin su sai da aka samu barauniya. Ƙwarai kuwa. Wata ta ɗan ɗaga sai ta ɗauke wayar. Ta fita ta ƙofar nan za ta fita. Sai malamin ya kira ta. Ce zo. Ta zo, ina za ki je? Zan je gida ne. Me za ki? Zan dawo. Wance ta ce an ɗauke wayarta. Aka buga, aka buga. Ƙur'ani ne izu 60 a hannunta, ga karatu a bakinta ba magana. Wala malam bata fidda wayan nan ba. Kai ba haka kai ba malam? Ga malamin nan. Sai da suka ɗauke ta nan mata 'yan hizba suka kai ta ofis ɗinmu nan. Malami ya ce a kwaɓe ta a caje ta da azumin nan. Kaga uwar bari da kuka bata yadda ba. Ana buɗe ta kuma malam sai ga waya ta faɗo. Kaga ubanta ya kai ta ta yi karatun Ƙur'anin ta yi. Wataƙila ta haddace ma, wataƙila ta iya karanta. Gashi kuma ta zo azumi, ba kuɗi ake bayarwa ba komai, raɗin kan mutum yake zuwa. Ta zo ta yi karatun, to ma Allah bai nufe ta da samun shiriya ba. Shiriya dai ta ƙin sata kam da saura. To a wannan zaka ce ba ta taɓa jin wa'azin sata ba? Kuna tare da ni? Malam ya ce ina ne ku gaya mu? La yusalu amma yaf'alu li kamali hikmati wa sultani, ba a tambayan Allah akan abin da ya aikata saboda cikar hikimarsa da mulkinsa sultan. Wa hum yusaluna, su baya ake tambaya. Wa ma waqa'a min dhalika fa innahu mutabiqun li ilmihi as-sabiqi al-maktubi fi al-lawhi al-mahfuzi. Da abin da kaga ya faru a duniya to ya fa dace ne da abin da yake rubuce can fi imamin mubin ɗin nan. Komi an yi hadari an mutu, wani ya ci gwamna, wani ya faɗi, wani ya zama shugaban ƙasa. Mutabik ya dace daman timfil azal Allah ya riga ya rubuta shi zai wanda yake rubuta al-lawhul mahfuz. Fa mashi'atullahi nafiza, ganin daman Allah mai zartuwa ne, wa qudratuhu shamila, ikon Allah da ƙudurarsa gamamme ne. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Fala yakhruju an iradatihi shay, ba abin da yake fita daga nufin Allah. Qala Allah ta'ala, ga ayoyin mashi'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, inna quluba bani adama kullaha, zukatan yan adam duka, baina isbu'aini min asabi'ir Rahman, tsakanin yatsu ne guda biyu da yatsun Allah. Duk zukatan mutane tsakanin yatsun Allah guda biyu suke. Wani irin yatsu ne ba mu sani ba, mun karanta da ku a cikin imanu bis sifat. Ka kalbin wahid, kamar zuciya ɗaya, yusarrifu wa haythu yasha'u, Allah yana juyawa wanda ya ga dama. Hadisin Muslim. Al martabatu rabi'a, martaba ta huɗu ta imani da kaddara, al khalqu. Wa hiya al iman bi anna Allah khaliqu kulli shay'in la khaliqa ghayrahu wa la rabba siwahu. Shine imani Allah Tabaraka wa ta'ala shi halicci komai, kuma fa ba wani mai halitta in ba Allah ba, babu shi, kuma ba Ubangiji sai shi. Ka yadda? Wa anna kullama siwahu makhluqun, duk abin da ba Allah ba halittarsa aka yi. Wa huwa khaliqu kulli amilin wa amalihi, shine mahalicin duk wani ma'aikaci da aikinsa. Wa kullu mutaharrikin wa harakatihi, duk wani mai motsi da motsinsa. Wa bi anna kulla man siwa Allah ta'ala makhluqun mawjudun fil min al-adam, duk wanda ba Allah ba to halittarsa aka yi, kuma an same shi ne min al'adami, daga babu, da babu aka nemo ka. Ka'inun ba'da an lam yakun, ya kasance da babu shi. Fala yaqa'u fi hadha al-kauni shay'un illa huwa yakhluquhu subhanahu wa ta'ala. Ba abin da zai kasance a wannan duniyar face Allah ne ya halicce shi kawai, ka yadda da wannan, shine al-khalqu. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci komai kuma shi ya kaddarta shi kaddarawa. Wa anna Allah ta'ala huwa al-khaliqul mutafarridu bil khalqi wal ijadi. Allah shine mahalicci kuma shine ya kadaita da halitta da samar da abu. Wa huwa khaliqu kulli shay'in bila istisna.
Allah shine mahalicin komai, babu wani togaciya. La khaliqa ghayrahu wa la rabba siwahu, ba mahalicci in ba Allah ba, kuma ba wani Ubangiji in ba shi ba. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Aya. Dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay. Fa huwa khaliqul ibadi wa af'alihim, shine mahalicin bayi da ayyukansu duka. Duk aikin da zaka yi, Allah ne halicci aikin. Wa anna kullama yajri min khairin wa sharrin, duk abin da ke gudana na alheri da sharri, wa kufrin wa imanin, da kafirci da imani, wa ta'atin wa masiya, sabo da da'a da sabo, sha'ahu Allah, Allah ne ya so, wa qaddarahu, ya qaddara, wa khalaqahu, ya halicce shi. Qala ta'ala: wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. To a nan gurin malam an samu rabuwar kan mutane da 'yan bid'a. Wasu sun tafi akan cewa to tunda Allah haka yake,
Ba su da
ɗan adam kenan maslubul irada wal mashi'a, bai da komai nasa, tunda Allah shine mai komai. Allah sauke magana ba daɗi. Suka ce to Allah in ya ƙona wani ya zalunce shi. Suka ce to ai an ce komai da iliminsa da ikonsa ne. Wasu kuma suka ce hatta kafircin da yake faruwa Allah yana so. Suka ce da baya so da ya bari ya faru? Aka ce wala yarda li ibadi al-kufr, suka ce a ai tun da shi ya halicci kafircin kuma da ikonsa da yaddarsa aka yi, ya yadda da shi yana so. To kuskure suka yi na fahimta. Ba wai duk abin da ya faru na saban Allah Allah yana son sa ba, a'a, da iliminsa ya faru. Ba abin da zai faru ko na ta'addanci ko na kisan kai ko na shirka ko na me, wai ba tare da Allah ya ga dama zai faru ba kuma Allah bai sani ba. Yau inda ya zama haka to ai an tauyi Allah. Amma wala yarda li ibadihi al-kufr, ya faru ya sani halittarsa ce suka yi, amma ba abu ne da iya yadda ba, ma'ana ba abu ne da yana so a yi ba, ba abu ne da ya ce za a samu lada a kai ba, ya ma faɗa in an yi za a samu zunubi. Akwai wanda suka ce yan bida duk wanda ka gan shi a gidan giya Allah ne ya kai shi, yana so ya sha giya ne. Wa uzu billahi, ɗan iskan duniya kenan. Suka ce kawai a bar mutum ya yi komai, shine ake cewa to shikenan tun da haka ne, ai sai mutum ya je ya ɗauki kansa, tirela tana tahowa ya tsaya a gabanta kawai ya ce Allah ne kai shi, ya je mana, zai yiwu? Tunda ka ce Allah ne ke komai, ga wuta can an hura, ka je ka shiga, kaga ba ruwanka da ja masa aya ko hadisi. To kenan idan har haka ba za ta yi ba, kenan dan adam yana da mashi'a, yana da irada. Ma'ana Allah ya ba mutum zaɓi, wa hadainahu annajidain, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, ashabul yamin da ashabul shimal. To tunda ka ce Allah ne ke komai, yanzu ai zafin rana ake yi, ka je ka tsaya a zafin rana ka ƙi ka ci abinci, ka ce a Allah ne bai kaddara za ka ci ba. Ƙaryar banza kurin. To ko da wani zai gaya maka haka ko ya karanto irin waɗannan maganganun, to ga abin da za ka ce masa. Kuna tare da ni? Wa Ahlus sunna wal jama'a yu'minuna bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yuhibbu ta'ata wa ya'muru biha wa yukafi'u alaiha. Allah yana son da'a kuma yana umarni ayi da'a kuma yana sakaya akai. Wa yakrahu al-ma'asiya wa yanha anha. Allah baya son sabo kuma yana hani akan sabo. Wa yu'aqibu alaiha kuma yana uquba akai. Wa yahdi man yasha'u bi fadlihi wa mannihi. Allah yana shirye da wanda ga dama da falalarsa da baiwarsa. Wa yudillu man yasha'u bi adlihi wa hikmatihi. Yana batar da wanda ya ga dama Da adalcinsa da hikima. In ka ɓata, adalcin Allah ne da hikima ta. قال الله تبارك وتعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا، إن كن gode wa Allah، يرضه لكم، ya yarda muku. ولا تزر وازرة وزر أخرى، ba wata rai take ɗaukan laifin wata. Suratul Zumari. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. Ya sa muku son imani ko kuma wa karraha ilaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kyamatar muku, ya sa muku kin kafirci da fasikanci da sabo. Ulaika humur rashidun. Wala hujjata liman adallahu Allah subhanahu wa ta'ala wala udhra lah. Duk wanda ba Allah ya batar da shi, ba da wata hujja ce ai Allah ne ya batar da ni. Ba Allah ya baka zabi ba? Da kaga bata, me yasa ka bi? Kamar yadda in ka ga yunwa kana kauce mata, to da kaga kafirci, me yasa ba kauce ba? Da haka wala hujjata liman adallahu Allah wala udhra la, lianna Allah ta'ala qad arsala rusula liqat'i al-hujjati. Ai Allah ya turo manzanni dan su yanke hujja. Wa adafa amal al-abdi ilayhi, kuma Allah ya danganta aikin bawa zuwa gare shi. Wa ja'alahu kasban lahu, ya sanya shi wannan ƙoƙari ne, nema ne nasa. Allah ya kaddara zaka yi aiki tabbas, amma motsin nawaye naka ne. Walam yukallifu illa bima yastati'u, kuma Allah bai taba dora wa bawa ba sai abin da zai iya. Allah ya ce: al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hanya ce guda biyu, ko ka zama shakiran ko ka zama kafura. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha faman sha'a falyu'min wa man sha'a. Duk waɗannan ayoyin da suka ba wa ɗan adam choice, mutum yana da choice ya zaɓa ko yayi ko kar yayi. To dama shine jarabawar ai. In ga dama kai sallah, in ga dama ka bari. In kai sallah, aljanna; in ka ƙi yin sallah, wuta. To ya wani zai zo ya kama tsiya wai ya ce wai ai Allah ne ya sa shi yayi? Walakin la yunsabu sharru ila Allah subhanahu wa ta'ala li kamali rahmatihi wa adlihi. Ba a danganta wa Allah sharri saboda cikar adalcinsa da kuma tausayinsa. Li'annahu amara bil huda wal khair. Allah ya umarni da shirya da alheri, wa naha anid dalali wash shar, ya hana bata da sharri. Wa inna ma yakunu sharru bi hikmatihi wa iradatihi. Duk sharrin da ya faru a bayan ƙasa da hikimar Allah da manufinsa. Ko da sharri ne, kar a ce ai Allah bai sani ba. Ka rage Allah, bai zama bi kulli shay'in alim ba. A sharri ne aka yi kuma ya sani. Mala cikin yan bid'a akwai wanda suka ce, kai Allah dai sauƙi, suka ce Allah bai san abu ba kafin ya faru. Har misali suke buga, suke ce yanzu idan ka gama za ka je gida, za ka yi wanka, za ka je majalisa, za ka je gidan yarka. Yanzu kana da wannan tsarin ko? Suka ce to shi Allah ya san abin da ya faru ne kawai. Yanzu duk wannan tunanin naka Allah bai sani ba, amma in kai zai sani. Kuma da haka suke bauta Allah wai. Kaga wannan kafirci ne, kuma tabbatar wa Allah tawaya ne. Tab. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula. Wallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun anid dhulmi. Jama'a, Allah baya zalunci, abin tsarkakewa ne daga zalunci. Wa muttasifun bil adli al mutlaqi, kuma Allah abin sifantawa ne da adalci sake. Fala yadhlimu ahadan mithqala dharra. Allah baya zaluntan kowa koda da ƙwayar zarra. Wa kullu af'alihi adlun wa rahma. Duk aikin Allah adalci ne, jin kai ne. Allah ya ce Wa ma ana bi dhallamin lil abid, kaji ɗaya. Wala yazlimu rabbuka ahada, kaji biyu. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, kaji uku. Wallahu jalla wa ala la yusalu amma yaf'al. Kuma shi Allah ba a tambayin sa akan abin da yi, ba a challenging Allah, ba a tuhumar Allah. Wane mutum? La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Fallahu ta'ala khalaqa al-insana wa af'ala wa ja'ala lahu iradatan wa qudratan wa ikhtiyara. Allah shi ya halicci dan adam, shi ya halicci aikin dan adam, kuma ya bashi kudura, ya bashi iko, ya bashi nufi, irada, da kuma ikhtiyari, zabi, wa mashi'a, da ganin dama. In ya ga dama yayi abu, ya ga dama kai. Wahabaha Allahu lahu litakuna af'aluhu minhu haqiqatan la majaza. Allah ya bawa wannan dan aikin sa ya zama na haƙiƙa ne ba majazi ba. Ai ya baka zabi, ya baka choice. Thumma ja'ala lahu aqlan yumayyizu baina alkhairi wash-sharr. Kuma Allah ya bawa dan adam hankali ya bambance tsakanin alheri da sharri. Yaya kake gane alheri sharri? Hankali. Amma mahaukaci da Allah bai bashi hankali ba kuma sai ya ce bai zai mai azaba ba. Yanzu duk mahaukaci idan ya mutu Allah bai zai kona shi ba, saboda bai bashi alatu taklif din ba, abin da za a kallafa mai ba. ولم يحاسبه إلا على أعماله التي هي بإرادته واختياره. Allah bai zai wa bawa isabi ba sai in ya aikata aikin da ya yi da nufinsa da zaɓinsa. Shi yasa in an maka tilas aka ce ka zagi Allah bai zai ma komai ba. Aka tilasta ka aka ce kai sata bai zai ma komai ba. Aka tilasta ka aka ce kai zina bai zai ma komai ba. Fal insanu ghairu mujbar bal lahu mashi'atun wa ikhtiyarun. Dan adam ba mujbar ba ne. Yan jabariya, akwai yan jabariya, yan aƙidar jabariya. Wana wai su a wajensu Allah tilasta dan adam yake yayi komai. Kaga ce in kaga kai sallah Allah ne ya sa kai, in kaga sha giya ma shi ya sa kai. So su a wajensu yan jabariya Allah bai da dalilin da ma zai yi wuta da aljanna. Suka ce to shi ya halicci kowa kuma shi yasa yake yin abu. Su a wajensu al'insanu maslubul iradati wal mashi'a. Ɗan adam bayi da nufi kuma bai da zaɓi. In kaga yana sallah Allah ne ya so ya sallah, in kaga yana kafirci Allah ne ya sa shi yayi, wal iyadu billah. Wannan aqida ce ta yan bid'a. Kun gane al-insan ghairu mujbar ko? Jabar tilastawa. Fa huwa yaktaru af'alahu wa aqaidahu, da aqidarsa da aikin zai zaba. Illa annahu tabi'un fi mashi'atihi li mashi'ati Allah. Mashi'arsa da abin da ya so yayi kuma bai zai yi ba sai Allah kuma ya so. Mashi'ar dan adam tana bin mashi'ar Allah ne. Wa kullu ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Fallahu ta'ala huwa al-khaliqu li af'ali al-ibadi wa humul fa'iluna laha. Allah shi halicci aikin bayi, su kuma su ne masu aikin. Fahiya min Allahi khalqan wa ijadan wa taqdira. Daga Allah ne a wajen halitta da samarwa da kaddara. Wa min al-abdi fi'lan wa kasba. Aikin da kasabin nemo abu da aikatawa daga bawa ne. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. ولقد رد الله تعالى على المشركين حين احتجوا بالقدر. Allah ya mayar mushrikai hujja, ya mai da musu raddi lokacin da suka kafa hujja da kaddara. Wai suka ce da Allah ya ga dama da mun shirya, inda bai ga dama ba shi yasa mun shirya ba. Law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Wai da aka zo ana musu suka ce ya annabawa ku daina, inda Allah ya ga dama ai da ba mu shirka ba, da mu da iyayenmu ma da ba mu ba. Kaga wannan hujjar ta kafirai ce. Allah ya maida musu martani, faradallahu alaihim fakadzabahum biqawli ta'ala wal hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Kuna da ilimi akan haka ku fitan mana shi. Tattabi'una illa dhanna, zanna kuke bi zato. Wa in antum illa takhrusun. Wa Ahlus sunna wal jama'a Ya'taqiduna anna al-qadara sirrullahi fi khalqihi. Kaddara fa sirrin Allah ne a cikin halitta ta sa. Lam yattali alaihi malakun muqarrabun, sirrin Allah kaddara ko mala'ika makusanci bai leƙa ya gani ba. Wala nabiyyun mursalun la ya'lamu ahadun min al-khalqi illa ba'da wuqu'i. Kaddara kan ba wanda ya isa santa sai ta bayan ta faru. Wata'ammuq wan nazaru fi dhalika dalalatun, zurfafa tunani akan kaddara, bincike akan sai ka ga yadda Allah yake abunsa bata ne. Li'anna Allah ta'ala tawa ilmal qadri an anami, Allah ya nade ilimin kaddara ga bayinsa, su ne anam. Wa nahahum an maramihi, ya hana su neman shi. Allah ya ce la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. A daina tambayan abin da Allah ya aikata, ko za a tambaya. Kamar wani ya zo ya mutum ya zo ya zauna na, to wai shi Allah nan a ina yake, ina yake, to ya yake, to shi waye shi? In kana cewa waye Allah, to ka nuna akwai wani ba Allah ba kenan. Shi yasa ba a tunani akan abin da kwakwalwarka ba za ta iya baka amsa ba. Tun da ka yadda akwai abin da zai iya faruwa ya fi ƙarfin tunaninka, to ka yadda lamarin Allah samuwarsa ya fi ƙarfin tunaninka. Ta sha buga muku misali, yanzu ba kowa yana da rai ba nan, amma da za a gama maka tambayan duniya na a ce ina ranka yake, ba za ka iya nuna inda yake ba. To dole sai ka faɗi yadda Allah yake. Kana da hankali, ka taɓa ga likita ya je ya taɓa inda hankali yake ya masa gyara, an san inda yake. Amma duk mai hankali in an ce bai da hankali sai ya kai ka ƙara, to ina hankalin? Amma ka yadda kana da shi ko? To sai Allah ne sai ka ce kai baka yadda shi ba. Ka haddace Qur'ani ko? Eh. Ka haddace shi ko? Eh. Yau da za a kashe ka a fasa kwakwalwarka, ina za a gano rubutun? Ba za a gan shi ba. Akwai abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka fa, ƙwaƙwalwarka fa ka yadda tana da iyaka ba. Wannan shine imanin yan uwa. Yace wa Ahlus sunna wal jama'a yusallimuna tasliman mutlaqan liqauli Allah tabaaraka wa ta'ala, suna miƙa wuya na gaba ɗaya da faɗin Allah, wal kullum min indillah fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wa yuhajjuna bihi man khalafahum, duk wanda ya saba musu akan wannan aqida suna jayayya da shi. Hadha ma kana yu'minu bihi as-salafu as-salih, wannan abin da muka gaya muku shine abin da magabatan mu suka yi imani da shi, min as-sahaba da tabi'ai wa man tabi'ahum bi ihsanin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Naqif huna insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar shi Allah ya mana afuwa. Gobe Alhamis ne? To, gobe ba mu da karatu, za mu je Bajoga. Ranar Juma'a ba karatu, za mu je Gombe, can za mu yi sallar Juma'a. Ranar Asabat, ina za mu je ran Asabat ne? Ran Asabat. Ran Asabat, ran Asabat.